DSP Sada Baro shi da duk wani masoyinka, in da masoyinka na gaskiya ne, to kai ya zaga man Dr. Nasiru Isu Gawuna. Saboda me? Nasiru Isu Gawuna ba zai taba bari a ci mutuncin gaba. Amma wannan dan alaragab ɗin, wannan dan kiɗan ka na din, wannan dan kiraroran, wannan wanda baya amfana, wannan wanda ya amfana bai amfana ba, kullum ana ja da baya daga tafiyar Nasiru Isu Gawuna. Ku ne laifi. Kai sai ma mun fito mun ga mu gaskiya. Wallahi tafiyar Nasiru Gawuna da ake ganin tana ja baya, ba wasu ba ne wanda suke kewaye da shi ne. Babu dalilin da zai sa a ce ina ji ina gani da hankali da wayona in bari kare ya kashe ragon layya. Ƙarya ne, ni ba zan bari ba. Babu dalilin da zai sa a ce yau Badaru Ungwaggo ya je wurin taro, alhalin ya san taron nan za a ci mutuncin DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda yake shine yake da tsuran aiki a ƙasa. In dan Allah za ka faɗa, wanda ko kamfen muka fito, ko shine ya samu takara, ko Dr. Nasir ne, ko ma waye, aikin DSP Sanata Barau Jibrin Maliya za mu zo mu nuna. Amma yau a ce Badar, saboda rashin tunani na siyasa, saboda rashin lissafi irin na siyasa, saboda rashin hange irin na siyasa, ka je wannan wurin nan. Idan takamaka karamar hukumar ku ɗaya da wanda ake fafatawar, ai sai ka kalli alaƙar ka da Nasu Isu Gawuna. Duk inda ka je, ai ce ake yi Nasu Isu Gawuna ne. Ko da yake dama kai ka saba ƙwarewa, ka je kan kujerar da idan karɓa karɓa za a kanta, ko kuma za a je gidan wani babba ko wani hamshakin ɗan siyasa, a nan ga kafin miƙewa. Ba mu cika ganin kana miƙewa a wurin ƙaramin ɗan siyasa ba a wurin Gawuna, ko ka ce Gawuna ya taimaki wani ba, ko ka kawo ƙaruwar wani a wurin Gawuna ba. To tun da haka ne kuwa, mu ma masoyan Nasu Isu Gawuna, ƙaryar ka ta sha ƙarya. Ba da yawun Gawuna ka je wannan taron ba, don ba za ka jawo a dinka gaggawa Nasu Isu magana akan wannan tsarin ba. Nasiru Isu Gawuna wallahi mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, adali ne, mai haƙuri ne, mai kawaici ne, mai kuma mutuntaka ne. Ba zai bari a ci mutuncin wani ba. Wannan cin mutuncin da aka ga fuskar Badar a ciki, to Badar ne ji a ƙashin kantin kansa, babu sa hannun Nasiru Isu Gawuna. Nasiru Isu Gawuna, duk wanda zai faɗe shi, wanda ya san shi, ya san adali ne, karimi ne, kuma an sani yana mu'amala da manya da ƙanana, kuma an sani cewa yana ganin daraja da martabar DSP Santa Barau Jibrin Maliya. Babu yanda za a yi ya haɗa kai ko kuma ya tura a ci mutunci. Duk wanda yake so ya zagi Nasiru Isu Gawuna ko ya faɗa masa wata magana, ya faɗa a ƙashin kantin kansa saboda yana so ya faɗa masa magana, amma ba dan Badar ya ji wancan taro ba. Ba hannun Badaru a cikin wannan tsari namu. Domin me? Ba Gawuna ya tura shi wurin wannan taro a ci mutuncin Barau ba ne. A DSP Sata Barau, muna kiranka, muna jin hankalinka, kuma muna baka uri da lallashi da duk wani masoyinka. In da masoyinka na gaskiya ne, to kai ya zaga man Dr. Nasu Isu Gawuna. Saboda me? Nasu Isu Gawuna ba zai taba bari a ci mutuncin ka ba. Amma wannan dan alaragab ɗin, wannan dan kiɗan ka na din, wannan dan kiraroran, wannan wanda baya amfana, wannan wanda ya amfana bai amfana ba, shine ba wallahi laifinsa ne. Ba kuma wani dalilin da zai sa na sani in shiru. Wallahi na ci amanar ƙauna, na ci amanar Nasu Isu Gawuna, domin Nasu Isu Gawuna nake tallata. Ba zan bari wannan dan tsololan ije saboda in bashi kariya, in ce saboda kalmar kuma su je dan a bata Nasu Isu Gawuna ba. Wallahi babu wannan. Kuma inda halacci da mutunci irin na siyasa da amintaka, ai ko da a ce Nasu Isu Gawuna ne ya tura shi wurin wannan taron, mu a matsayin mu na soyayya da Nasu Isu Gawuna za mu iya cewa Badarin ne. Domin me? Mu ɗauke wa Nasu Isu Gawuna damuwar da za a ɗora a kansa. Domin me? Wankakken mu ne, jagoran mu ne, jarumin mu ne.
Amma Gawunan ne ya ce ma ba da yawunsa ba ne?
Mu ba mu yadda cewa Nasu Gawuna yana sa a ci mutunci ba. Amma wannan da ya ala ragab wanda aka fuskarsa, ba za mu gama ko a gidan Gawunan mutane uku in ba su ba ne ba, wallahi ka sa mutum a skeli. Na farko Alhaji Musa Tafi da Tafi Dangama, in ya gama magana wannan kakkat ne, ɗaya kenan. In ka ɗauko Dr. Mustapha Yusuf Abubakar, idan ya faɗa ma abu ba kankare. Na kun sun ka ɗauko Malam Mansur Gawuna da abin da, amma wani wallahi sai ma mun yi muku screening. Kun amfana da Nasu Isu Gawuna, kullum ana ja da baya daga tafiyar Nasu Isu Gawuna. Ku ne laifi. Kai sai ma mun fito mun ga mu gaskiya. Wallahi tafiyar Nasiru Gawuna da ake ganin tana ja baya, ba wasu ba ne wanda suke kewaye da shi ne. Kuma an ka ɗauke mutanen nan uku, kullum su sun amfana, amma sun isa amfana. Me amfanin sa a wurinka?
Kun gamsu kenan tafiyar taku tana ja baya?
Wallahi mun gamsu, sai an yi gyara dan nasara muke buƙata. APC yanzu haddarin nasara ya haɗo mana, amma mu bari kullum sai dai an koma lungu a dinka cewa wasu mutane sun kewaye Nasiru Gawuna. Mun fito mu faɗe su. In ba mutanen nan uku ba, wallahi kowa sai mun ɗora shi a sikeli. Kowane ne mun fi shi daraja, mun fi shi sadaukarwa, mun fi shi aiki a gidan Nasiru Isu Gawuna. Mun yi duk abin da zai an kafa gidan nan, amma muna gefe mun zuba sautar Allah ido. Kai, bara an taba gaya maka, wannan mutumi Badar da nake gaya ma, akwai lokacin da na yi birani na sadaukar da rayuwata, ba wanda ban gaya magana ba a federal, ba wanda ban gaya magana ba a shugabancin APC na ƙasa. Amma mutumin nan ya buɗe baki ya ce abin da nake faɗa dan a taimaki Nasiru Isu Gawuna, a ɗauko gangame mai kujera a bashi kamar yadda yake faɗa, wai ba da yawunsa ba ne ba. Mutanen da Kano na yadda sun ma Allah wadi, amma duk da haka zan fito in faɗa musu wannan mutumin nan shine je wurin taron nan. Wannan ko mai nuna irin wannan hali ba mai ƙaunar Nasiru Isu Gawuna ba ne ba. Saboda haka al'umma, wannan taron da aka je mun faɗa, Badar ne ji a ƙashin kankin ƙasa, ba ruwan Nasiru Isu Gawuna. Mu ma mun faɗa mun sake, DSP Santa Barju Bala mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, mai hidima ne, mai ɗawainiya ne, ko mai taimaka al'ummar jihar Kano su samu madafai da matsayi. Mun faɗa mun ƙara.
To ya za ka yi da Alwar Hassan kuma da ya ce Barau yana ɗaya daga cikin wanda ma suka sa aka sauke wasu, har kaji ya kama sunan
Wallahi azim, bara in ga ma dan jariya, wallahi kai kama san shi, ni ban san wani alwar ko alwar yake ba, ko aure da ni mu san shi ba. A siyasar Kano ba mu san me matsayinsa ba. Wannan ya isa man kama banda kaka ya isa kama sonsa. Ni wallahi wannan bai isa ya kira ni taro in je ba, amma ya kira Badaru zungui zungui. Amma dai ban sani ba ko wani abu za a raba, tunda shi Badaru muna tsammanin cewa baya raina dan kaɗan, in dai ba wace za mu iya ganin sa. Amma wai wani alwar, wannan magana da ya faɗa ƙarya ne, ƙarya ta sha ƙarya. Wa bi rabbil ka'abati, kamar yanda na ji wasu daga cikin suke tare da shi suna faɗa ko da yaushe, shi wannan Ramata yana tare da Barau saboda ya san Barau mai alfarma ne, kuma da kansa ya fito ya faɗa Barau ya taimake shi an samu wannan kujera. Amma kawai wani raba da ni zai je bata mana. Mu masu ƙaunar Nasu Isu Gawuna da nasara muke ƙaunarsa dan Allah. Wallahi babu wani mutum da zai mun kwarjinin ki fito an faɗi gaskiya. Na kare Nasu Isu Gawuna, na raba shi da wannan mutum dan Nasu Isu Gawuna ya nasara. Ni nasarar Gawuna nake kalla, mutuncinsa nake karewa. Ba zan bari kare ya kashe ragon laye ba, ba zan bari wannan mutumin mara amfani wanda ya amfana bai amfana da kowa ba izo ya rabu. Ba ma tare da wannan tsarin, ko ba shi ya sa shi ba. Duk wanda zai zagi Nasu Isu Gawuna ya zage shi a ƙarshen kashi sa. Idan zagi zaka zagi Badar Ungogo.